Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Hidaya, babi na 20. Bismillahirrahmanirrahim. Hidaya da idanuwanta suka cika da hawaye tuni, ta yi ƙarfin hali ta ce, "Let's go up me, ɗan Moha." Da ƙyar ta iya ta kwaci hannunta ta goge hawayenta, sannan ta ce, "I don't know what you are talking about. All I know is da zan zo nan ban faɗa ma boyfriend ɗina kan wani namiji zai kama min hannu ba. Forgiveness naka na zo nema. In har you are not willing to forgive me, shikenan, I will go." Tana kaiwa nan ta fice. Daidai ta kai bakin ƙofa ɗan Moha ya ce, "I forgiven you, Hidaya. Ba abin da zaki taɓa tambaya a wajena in hana ki." Zuciyata ta kuma karyewa, da ƙyar ta iya faɗin, "Nagode." Dan kukan da ke son fin ƙarfinta, da gudu ta fice zuwa motarta. Kuka take yi kamar ba gobe. Sanda ta gama shan kukarta sannan ta kunna motar ta yi tafiyarta. Maganganun ɗan Moha ne kawai suke ta mata wasa a hankali. Bayan ta isa gida, ta hango Rayyan na zaune a gadin yadda ta baro sa. Gunsa ta nufa, ya ce, "Har kin dawo ne? Ya yi forgiving naki?" Kai ta ɗaga masa tare da ƙirƙiro murmushin dole, amma kallo ɗaya ya yi mata ya ga idanuwanta sun ɗan yi ja. "Wai kin yi kuka ne, princess?" Murmushi take masa tana kaɗa kai alamar a'a, ban yi kuka ba. Me yasa zan yi kuka bayan we got you? Ta faɗi a taƙaice. Rayyan ya riƙo fuskanta. "Don't lie to me, princess. Kin yi kuka, ga face naki is all swollen. Ke da ɗan Mohan ne?" Bata san sanda wani sabon kukan ya kubce mata ba. Tana kukan tana magana. "My king, please forgive me. I'm so sorry." Rayyan da ya san this was coming ya ce, "Why? What for?" Dan dama da biyu ya tura ta gun dan Moha saboda ya gano ko still tana da feelings nasa, inda in har ta yi kuka to ya tabbata tana son sa kenan, in ba ta yi ba kuma to. Hidaya ta ce, "It is dan Moha. Dan Allah ka je ka yi confronting din sai ya daina cewa yana suna." Lallashin ta Rayyan yayi har sai da ta yi shiru, sannan ya ce, "My princess, I want to ask you something and I demand nothing but the truth. Tell me, do you still have feeling for dan Moha?" Hidaya da bata taba tsammanin wannan tambayar daga bakin Rayyan ba ta ce, "Haba Rayyan, ta yaya zan yi haka? Dama na san tun baya ba baka suna, ni ce kawai nake son ka. Ko kishi na baka yi, kana tambaya na ko ina son dan Moha?" Rayyan ya ce, "Ba haka ba ne Hidaya, in har kina son sa zan iya baki damar shi saboda farin cikin ki. And as the saying goes, first love never dies." Hidaya da ranta ya gama ɓaci ta ce, "Okay, fine, na san dan Moha was my first love and na jima da kashe love nasa a zuciya na. You are the one I love, Rayyan, so please, in har kana so na like I do, don't ever talk about dan Moha in my presence again." Tana kaiwa nan ta miƙe hannun Rayyan ya riko yana mata murmushi. "I'm sorry, princess, yi haƙuri mu zauna." "Oh," ta ce. Rayyan ya ce, "Please mana, princess, or do you want me to go down on my knees?" Kai ta gyaɗa masa, amma da wasa take, shi kuma ya ɗauka serious. Sai ga Rayyan yana kneeling a gaban Hidaya. "Oh my God," ta faɗi. "How could you? Wasa fa nake, get up please." Rayyan ya ce, "This is how much I love you. I'm ready to sacrifice ko da last breath dina ne in har it will make you happy." Hannu ta sa ta ɗago sa tare da hugging nasa. "I love you so much more, my king." Washe gari da safe around 10:30 a cikin High Court da ke garin Kano, samari da 'yan mata, iyaye da dattijai, dan Moha, Rayyan, Hidaya, Nani da dai sauransu. Kowa ya miƙe sanda ya zauna, sannan kowa ya zauna. Bayan 'yan mintuna aka fito da Alhaji Lawan da handcuff a hannunsa, aka tsaida shi a wani gu. Bayan gaisuwa, lauyan su Hidaya ya yi presenting duk evidence da yake da shi. Bayan evidence ɗin aka kira eye witness. Bayan rantsuwar da suka yi, suka gabatar da shaidunsu. Lauyan alkalin ya dawo da kallonsa kan Alhaji Lawan. "Bawan Allah, shin kayi denying wannan accusation ɗin?" Kai Alhaji Lawan ya kaɗa masa alamar a'a. Alƙalin ya ce, "Kana da lauyan da zai iya kare ka?" Nan ya kuma kaɗa kai. Alƙalin ya ce, "To masha Allah, according to the 1999 Constitution, any person found guilty of the above stated crimes here, he she will spend 30 years imprisonment." Yana kaiwa nan ya buga tebul ɗin sau biyu. Court ɗin Duk suka miƙe nan aka fita da Alhaji Lawan da ba abin da Umma ke yi sai kuka, ba ta san ta ina za ta fara gaya wa Mustapha wannan labari ba. Su Mami suna ba ta haƙuri. Bayan sun iso gida, Daddy ya yi hugging Hidaya. "Na gode sosai Hidaya, Allah miki albarka, ya baki yaran da za su yi standing miki kamar yadda kika yi standing ɗinmu." Kowa da kowa ya amsa da amin. Cikin motar ta koma ta ciro briefcase ɗin wanda ta yi amfani da wani ƙarfe ta buɗe kwaɗon. "Gashi Daddy, na cika maka alkawari don ɗauka kan sai na kwato maka files naka gun Alhaji Lawan, inda sai na kai su jail. Now this belongs to you." Amsa ya yi, duba ya ga duk files na gidaje, filaye da companies ɗin sa ne. Murmushi sosai yake yi. "Na gode sosai ya ta Hidaya." Momi ta nufo gunsa, ita ma ta yi hugging Hidaya. "Alhamdulillah. Oh, you are looking more cute da black lalle akan nose naka." Tana murmushi. Murmushin shi ma mata ya ce, "I love you, my king. I have been asking you ina za mu je mu yi honeymoon namu. Ka ce min it is a surprise, so as our wife to be, I demand an answer yanzu. Tell me please." Rayyan ko in akwai abin da yake so bai fi ya ga Hidaya tana abu kamar baby ba. Ya ce, "Okay. A Dubai nake so mu je." Hidaya ta buɗe hannu za ta yi hugging nasa, ya ce, "Wait, wait, lallen hannun ki fa." Ta ce, "Alright, but I still need the hug." Murmushi ya mata ya bata light hug. Sannan ya ciro wata sarka a aljihunsa. Hidaya ta ce, "Wow, ya yi kyau." Rayyan ya ce, "And it is for you." Hidaya ta ce, "Na gode. Kullum dai kana cikin bani gift." Rayyan ya ce, "Yes, because I love you, but this one is different from the rest." Dariya sosai Rayyan da Hidaya suke yi. Bayan ya bata peck a goshi ya ce, "I will see you tomorrow." Hidaya ta ce, "Take care." Sannan ya buɗo ƙofar, Momi ta mare sa a hannu. "Oya, to our room." A daren ranar kwana Rayyan yayi yana nazarin abin da Dan Muha ya gaya masa. In har bai yi koki game da abin da Dan Muha ya gaya masa ba, ya zama selfishness. Washe gari da dare a round 9 aka fara pre wedding dinner. Hidaya kam an sha kyau kamar ba gobe, haka Rayyan ɗinta ma, kasancewar kayan ta white ne, sai dai kwalliyar black ne. Sai ƙarfe 12:20 aka rufe taro. Ba abin da Rayyan yake sai kallon Hidaya. The next day aka yi kamun, shi ma ya yi sosai. Farar ashoke Hidaya ta sa, ta bala'in yi mata kyau. The next day aka yi walima. A yammacin ranar, kasancewar ango bai attending walima ba, Rayyan ya fita ko ina ya je oho. Sai can dare ya dawo ya shirya suka je Mozas Event. Kallon da yake ma Hidaya yau kam ya fi na kullum. Har sai da ta fara tsarguwa. Bayan an watsa taro har sun dawo gida tun cikin dare a ranar 3:15, Rayyan ya ma Hidaya waya akan ta san duk yadda za ta yi ta fito, yana son mata magana. Satar idon Momi ta yi ta fito ta same sa a ɗakinsa tare da faɗin, "Lafiya mai ango?" Murmushi ya mata kawai ya kamo ta ya yi hugging nata sam ya ki sakin ta. Hidaya ko ta rasa me yasa yake acting strange haka. Bayan da ya sako ta ne ta ce, "My ango, ya haka? Tun ranar da na ga yanayinka ya canza, ko are not happy to be my ango ne?" Hannunsa ya aza bisa lips nata. "Don't talk like that. I can't tell you how happy I am right now." Hannayenta duka biyu ya ɗago ya yi kissing nasu one after the other. "My princess, promise me one thing." Hidaya ta ce, "Anything." Rayyan ya ce, "No matter what the outcome might be tomorrow, now that I love you, okay?" Cikin rashin fahimta Hidaya ta ce, "Wani outcome kuma, my king? What are you talking about?" Rayyan ya ce, "Ni dai just promise me." Hidaya ta ce, "Anything for you, I promise." Tana masa murmushi. Haka Rayyan ya ta mata wasu irin surutan da ba gane su take yi ba. Su kusa awa ɗaya a ɗakin sa sannan ta ce, "I have to go, kar Mommy ta fara nema na. Good night." Peck ya mata a goshi. Har ta kai bakin ƙofa ce, "Wait." Ya ƙara sagon ta yi hugging nata tare da ce mata, "I love you very much." Da "I love you too," ta ce masa, sannan ya buɗe mata ƙofa. Yana kallon ta har sanda ta shige ɗaki, dawo cikin ɗakinsa a hankali ya soma zub da hawaye. Washe gari ranar da za a ɗaura aure kenan, a ranar ƙarfe 9:45 su Daddy duk sun kama hanyar zuwa masallaci. Sai dai Hidaya ta waiga ta waiga bata ga Rayyan ɗin ta. Momi da ke gefen ta ta tambaya, "Momi, ina Rayyan?" Momi ta ce, "Ai tun ɗazu ya wuce, shi kam da friend nasa." Hidaya ta ce, "Oh, okay." To a wata babbar masallacin Juma'a aka ɗaura auren Muhammad Ismail da Hidaya SU akan sadaki ₦200,000. Bayan tofa fatiha da aka gama aka dawo gida, irin masu buga kalangun gargajiya nan duk Momi ta hana su shiga ciki don kar da dogon bikin su su kira sunan angonta as Muhammad instead of Rayyan. Hidaya na zaune a ɗaki ita da Sa'isha da sauran cousin nata, sai tsokanar ta suke a dole amarya. Daga bisani ta miƙe zuwa kan dressing mirror Tana ganin fuskar ta kawai sai idan ta kai kan wata fefa wanda aka ninke sa kamar wasiƙa. Hannu ta miƙa ta daga da wani zobe ne ya faɗo daga ciki. Kallon zoben sosai ta yi, tabbas wannan zoben da na ba ma king ɗina ne, ko ya manta ne jiya ya bari a nan? Tana cikin wannan magana ta ga Rayyan a rubuce a jikin fefa. Da hanzari ta buɗe. My dearest princess, I hope as how you are happy right now with a smile on our face. That smile will still remain even after reading this letter. Ina son ki mai da hankalinki sosai ki saurari abin da nake son faɗa miki, inda ki sani na yi hakan ne because I love you so very much. A yanzu haka ke matar aure ce, amma sai dai ba mata ta, matar Muhammad ce ke, da shi aka ɗaura auren ki. Da ni kuma in Allah ya yarda ina Edo State yanzu. No, no, Hidaya take faɗi take idanuwanta suka cike da hawaye, ta fara zub da hawaye kamar lalataccen famfo. Even since from the day na getting eyes ɗina a kanki, love at first sight was the thing na experience a kanki. Na yi hakan ne because I don't love you, no, na yi hakan ne because this is how much I love you. You will be happy with me, but your life will be even more happier with Dan Moha. After bikin ku ina son ku je ku yi wani wannan ku da Dan Moha a Dubai. My princess, in kika min haka kin gama min komai. Allah ba da zaman lafiya ya kuma ba da zuriya ɗaya ba. From your brother Rayyan. Su Isha da suke harkokin gaban suka ji karar faɗin Hidaya a ƙasa, da gudu suka yi kanta, wasu suna a nemo ruwa, wasu suna kira momi. Isha da ke ta tapping ɗin Hidaya tana kiran sunanta, amma sun Hidaya sunan Rayyan Rayyan kawai take ta ambata. Nan mata wanda suka kira momi suka shigo ɗakin a tare. Momi ta amsa Hidaya gun Isha. Hidaya, my princess, take it easy please. Na san exactly how our feeling now, but haƙuri zaki kin ji. Da kyar suka daga Hidaya suka kwantar da ita kan gado kamar mai aljanu. Ta miƙe ta sa gudu, momi na banta tana hukama ta, mai gadi ka rufe gate, kar ku bari ta fita. Hidaya ta kai daidai bakin gate, mai gadi ya datsa kwado. Jijjiga ƙofar take yi kamar za ta balla, tana ihu tana kiran sunan Rayyan. Mutane sai raba ido suke yi. Ya amarya haka? Momi ce ta karasa ƙofar ta dafa kafadar Hidaya. Hannun momi ta cire daga kan kafadar ta tare da faɗin, "Don't touch me, mommy." Momi da bata taba jin wannan maganar daga bakin Hidaya ba ta ce, "My princess, ki shigo ciki, baki ga kowa yana kallon ki ba. I will explain everything to you." Da kyar da gardama ta iya ta ja Hidaya zuwa ɗakin ta, ta sa lock, sannan ta dawo ta zauna kusa da Hidaya da yanzu hawaye take shirshir suke zuba a fuskar ta. Momi ta fara, yau da safe na ijiye miki letter da Rayyan ya bani jiya. Lokacin da muke yin mothers event, Rayyan ya je ya yi booking emergency flight. Bayan ya dawo ya same ni a ɗaki yake gaya min yadda suka yi da Muhammad, inda saboda yadda yake son ki haƙura da ke, gara Muhammad ya aure ki, tunda tun kina yar ƙarama Muhammad yake son ki. Halin da Muhammad yake ciki, as how Alhaji Ismail ya faɗa mana, shi ya sake ba mu ƙarfin gwiwan haɗa ku aure da shi, don ko abinci ya bar shi. A yanzu haka Muhammad shi ma bai san an ɗaura muku aure ba. Saboda da haka ki rungumi ƙaddara Hidaya. I'm very sure Muhammad zai kula da ke ya riƙe amana. Sai hawaye take har yanzu ba break. Momi tana jijjiga ta, "My princess, please say something please, kin ji? Kin san akwai dinner yau, Rayyan ya buƙaci ni da in roƙi ki yarda ki je wannan dinner. In baki je ba dan ni ba, ko dan Rayyan ki je, kin ji?" Still nan ma bata ce komai ba. Tana fita Hidaya ta so mu rusa sabon kuka. Kuka take yi sosai kamar wanda take son fitar ranta. Ita yanzu ba ma rabuwanta da Rayyan ba, ta ya momi za ta ɓoye mata wannan muhimmiyar al'amarin har da mata ƙarya? Yau da safe da ya tambaye ta ina Rayyan, how can she ta ce, "My life is useless yanzu tunda Rayyan is not my groom. What do I have to live for? For Dan Moha? Probably nothing." Ƙofar ta tashi za ta rufe daidai dan Isha take son sa kai ta shiga ɗakin. Da sauri Hidaya ta rufe ƙofar tare da sa masa lock. Aisha ta fara buga ƙofar, Hidaya, me kike son yi? Ki buɗe ƙofar ki ji, yi haƙuri dan Allah. Tana ta surutu amma sam Hidaya is not willing to open the door. Da gudu ta je ta nemi momi ta faɗa mata, suka tafi tare, sai buga ƙofar suke. Hidaya da ke cikin ɗakin side drawer take buɗewa wani bayan da sauri tana neman wuƙa. Can cikin wata drawer ta samu wani ƙaramin wuƙan cutting fruit. Daidai kan radial artery da ke hannunta ta sa ta fara yanka, take jini ya fara bulbula. Lips nata ta cije don wani irin zafi da yake mata. Bata yi nisa da fara yanke kanta ba aka tunkuɗo ƙofar daga waje. Ihu momi ta tsala, "Hidaya, da hankalinki?" Da gudu ta karasa ta ƙwace wukan dan haushi. Bata san sanda ta tsinke Hidaya da mari ba. Tas kuke ji. Kashe kanki yake son gidan kawai baki auri Rayyan ba. This is the first time ta taɓa marin Hidaya. Ta najiri ya kwashe ta, ta ce ba.
Kawai ba ne Mommy, ba za ki taɓa ganewa ba. Tana magana tana sumbalewa ƙasa har ta faɗa a some. Kuka Mommy ke yi, wayar ta sa Nanny ta miƙo mata ta kira family doctor, sannan ta kira Daddy ta gaya masa. Tare da Daddy da dakta suka iso. Daddy shi ba duk ya kiɗime don har yanzu hannun Hidaya bai bar bulbular jini ba. Nan da nan dakta ya samu ya yi stopping bleeding ɗin, ya yi treating yankan, sannan ya mata alluran kashe zafi tare da rubuta mata wasu antibiotics. Mommy kam sai kuka, Daddy na lallashinta, sai da Hidaya ta yi baccin 2 good hours sannan ta farka. Motsa kafafuwanta ta soma. Daidai nan idanuwan Mommy suka kai gun, ta taso daga kan kujerar da take kai ta nufo gun Hidaya. Ta take ta kau da kanta zuwa other direction din. Mommy ta fara da cewa, "Hidaya, what has gotten into you kika ɗauka kina ƙoƙarin kashe kanki, Hidaya?" Rayan Darling ma duk story ɗin same ne. Tun isar su ɗazu Momin gida yake kuka kamar ɗan yaro, zuciyarsa raɗaɗi take masa sosai. Amma shi abin da ya sa a ransa shine wannan abu da ya yi kamar jihadi ne, ko a gurin Allah za a masa sakayya. Dan in har dan Muha ya ci gaba da abin da yake yi, eventually mutuwa zai yi. This is like saying na yi saving life na dan Muha. Ina cikin wannan maganar wayarsa ta soma ringing. Yana duba ya ga My Princess. Wani sabon kukan ne ya so kubce masa haka, yana ganin har call ɗinta ya tsinke. Sake bugawa ta kuma ita yi kusan six missed call, duk ba Rayyan, ba wanda Rayyan ya daga. Bai kamata ba, kana matar wani ya yi making call da ita, and ya san for sure she loves him. Za ta gaya masa. Daga ƙarshe kashe wayar ma kawai ya yi. Hidaya sai kuka, Isha ta sa ta a jiki tana ba ta haƙuri. "Isha, he is not picking my calls." Kashe wayar ma yi gaba ɗaya. "He don't wanna talk to me. Dama Rayyan baya suna, na sani, ni nake son sa." Isha ta ce mata, "Don't talk like that. Ai abin da Rayyan ya miki, mai son ki sosai ne kawai zai iya miki. Ki yi face, fuskar ki za ta kumbura fa, kuma kin san akwai dinner yau, abincin da aka kawo mata masan ta ci." A sai na dan Muha shi ma yana kwance a ɗakinsa, takaicin duniya sun masa yawa, fatan Allah ya ɗauki ransa kawai yake, duk da ya sanya hakan haramun ne, amma ya yi iya. Yana cikin maganar wayarsa ta soma ringing. Wani friend nasa ke kira, har ta tsinke ya ki daga, sai a karo na biyu ya daga ya sa hands-free. "Ango, ango," abinda friend nasa ya ce masa kenan. Dan takaici dan Muha bai ma amsa su bai hanging call din. Sannan ya ce, "Nowadays mutane ba su da matsala, kawai su kira mutum suna ce masa ango." Wani call din ne ya sake shigowa from a deep number. Yana daga, wani friend nasa daban da na ɗazu ya ce, "Ango, ango, congratulations." Nan ma dan Moha bai ce ko in bai yi hanging call din. "Ko dai Daddy ya ɗaura min aure da wancan Anisan ne? To wallahi ni ban ɗauru ba, dan baran taɓa auren any other woman apart from Hidaya ba, tunda an riga an ɗaura mata aure, ni mutuwa zan yi a gauru. Daddy ne yayi knocking a ƙofar ɗakin sada kamar ba zai buɗe ba, jin Daddy ne yasa ya buɗe. Bai ce masa ko uffan ba da tafiyar da ya kuma yi kamar wanda kwai ya fashe ma a ciki ya hauro kan gadon. Daddy da ya kallon sa kawai yake. Daga bisani ya ce, "Oya, sai ka shirya kayayyakinka, zamanka a gidan nan ya kare, zaka tare zuwa gidanka kai ma." Cikin rashin fahimta da Muha ya ce, "Gidana kuma? Aho, yanzu kai ma ko rana zaka yi?" Daddy ya ce, "Muhammad kenan, ko baka son a yanzu haka kai ango ba ne?" Dan Muha da bai ɗau maganar serious ya ce, "Daddy, dan Allah excuse me, ba ni da time na jokes haka, abubuwan da suke damuna kaɗai sun ishe ni. Yanzu su Abdul suke min wannan maganar. In har aure ka ɗaura min da Anisa, to ba baba, ina faɗa maka ni ban ɗauri ba, don ba zan zauna da ita ba." Daddy ya dafa shoulder ɗinsa, "Son kenan, ka taɓa jin inda ake wasa ko ƙarya da zancen aure? Angon Hidaya ne kai a yanzu haka, don kuwa da kai aka ɗaura auren ɗazu, ba da Rayyan ba, akan sadaki 200,000." Dan Muha ya zabura, "Are you serious, father?" Daddy ya ce, "I'm damn serious, son." Hamdala dan Muha tare da yin sujjada. "Daddy, ka ce an ɗaura min aure da Hidaya?" Shi sai wasu haƙora yake. He can't keep calm, Hidaya is his wife. Ko yan team ɗan Muha? Daddy ya ce, "Sosai ma, son." Yana masa murna shi ma. A lokacin da ɗaya kuma sai murnar fuskarsa ta gushe. Daddy ya ce, "Ya haka kuma?" Dan Muha ya ce, "Rayyan fa, Daddy, ina yake yanzu? How is she? Ya yake?" Dan Moha ya ce, "Father, kana da namban sa? To in kira sa in masa godiya in person?" Daddy ya ce, "Sure, na amsa gun Alhaji SU. Ɗazu ni ma don masa godiya." Nan Daddy ya bashi number ya yi kiran, sai dai yanzu switch off, don haka ya masa message kamar haka: "Assalamu alaikum brother Rayyan. Indeed you are a brother sent to me from heaven. Abin da kaman na san ko blood brother na ba zai iya yi min abin da kaman ba. Allah ya saka maka da alkhairi. Na gode, na gode sosai. From our brother Muhammad." Ya yi sending. A ranar HFM makeup artist na Hidaya ta iso, kasancewar nan.
Za a fara dinner. Hidaya ta ce da ita ina zuwa, ta fice zuwa ɗakin ta. Tangot ba kowa a ɗakin ki ta sa ta hau kan gado ta kwanta. Minti 15 Hidaya shiru, don haka makeup artist ta tambayi Momi ko lafiya. Momi ta ce ina zuwa. Zan yi fitting nata. Ɗakin Hidaya da ta wuce ta gwada buɗewa, ta ga a rufe. Knocking ta Hidaya na jin ta amma sam ta ki buɗewa. Mami ta ce, "Hidaya, wai me ke damun ki ne? Kin san fa lokaci ya tafi tafiya yake, ki fito kin ji." Shiru Hidaya ta mata, don haka Mami ta kira Daddy a waya ta irga masa halin da ake ciki. Daddy ya ce a mika ma Hidaya wayan. Tana ji Mami na faɗin, "Ga Daddy zai wai zai miki magana. Ki buɗe ƙofar." Fulo ma ta ɗauka ta ƙara kunnen ta gaba ɗaya yadda maganar Momi ba zai riƙa damunta ba. Ta ce, "Yau sai dai ku yi sabuwar amarya, don ni ba zan je dinner ɗin nan ba. Duk da Rayan ya ce in je, amma ba zan je ba. I'm sorry." Wani haushi Momi da Daddy suke ba ta right now. Ta ya ba za su gaya mata wannan muhimmiyar magana ba, suka bar ta ta yi looking like a fool a gaban mutane? For what they did, su ma sai ta musu abin kunya shine na kin zuwa dinner. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.